Mina shaitanir rajim.
Magana sai Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Magajin wali.
Shugaban jam'iyyar PDP
Magajin wali ba?
Na ƙaramar hukumar Ningi, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na wannan shiya tamu ta Bauchi ta Tsakiya, masu girma kansiloli na ƙaramar hukumar Ningi, masu girma shugabannin jam'iyyar PDP na local government da kuma na ward ward, shugaban wannan group na PDP Youth Support Group Ningi Local Government Chapter da members na ƙungiyoyin, shugabannin matasa na jam'iyyar PDP daga kowane ward da suke wannan faɗin ƙaramar hukuma, 'yan jarida, jami'an tsaro da dukkan al'umma da suke wannan waje, assalamu alaikum. A alal hakika, tuɗan jam'iyyar PDP na wannan ƙaramar hukuma yau a cike yake da farin ciki.
Da gaske ne, mai gida.
Wannan yunkuri da kuka yi na gaishe-gaishe da kuma daga tutoci a wurin da suka kwanta na wannan jam'iyya,
Da gaske ne.
Lallai ina so waɗanda suke gefe su sani wannan ba wai taron kamfen ba ne ko gangami ko wani rally aka yi,
Mu ne nan.
Domin lokacin rally bai yi ba. Amma a matsayin shugabannin jam'iyyar PDP, ko 'ya'yan jarirai ne za su yi motsi na jam'iyya, za mu kasance a wajen. A matsayinmu na shugabannin karamar hukuma na wannan na karamar hukumar Ningi, kuma muke ƙarƙashin wannan jam'iyya ta PDP, to idan iyayenmu sun zo waje sun tsaya, mu ma dole a gamma a wajen.
Da gaske ne, mai gida. Mai gida sai
Saboda haka, malam mai hange ko mai rubutu, kada ka ce mun zo mun tsaya ba a buɗe kamfe ba, ka zo ka gama a cikin taro na gangami. Ka ɗauka da kyau, amma matasan jam'iyyar PDP ne suka yi taro don gaishe-gaishe da kuma motsa jam'iyya. Ba mu ce a je gidajenmu ba, ba mu ce a je ofisoshin kamfe ɗinmu ba, an zo ofis ɗin uwar jam'iyya ta jiha, ta ƙaramar hukuma. So saboda haka muna jinjina muku, muna muku godiya ƙwarai da gaske. Kuma iya wannan taro da kuka yi na gaishe-gaishe ya nuna wa al'umma lallai al'ummar Ningi ta PDP ce. Wannan yana nuna cewar jagorancin da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, yake yi a jihar Bauchi, al'ummar Ningi suna jin daɗinsa. Wannan ba jam'iyya ta ce za ta yi gangami ba, ba wannan takara ne ya ce zai wani gangami ba, ba ƙaramar hukuma ce ta za ta yi wani gangami ba.
Matasa.
Matasa ne na jam'iyya masu goyon baya da jin daɗi da walwala a jam'iyyar suka shirya wannan taro.
Da gaske ne. Zababben ciyama.
To ina ya in an ce so? Saboda haka lallai wannan wani saƙo ne wadda muke so mu isar.
Da gaske ne. Magajin wali. Insha Allah.
Waɗanda kuke kankan da rawar kai, wannan mun muku shiru ba don ba ma da shirye-shiryenmu ba ne.
Da gaske ne. Mai gida sai Allah.
Mun muku shiru ba don mun san muku na kamar garin ba ne. Mun muku shiru ba don muna tunanin cewar abin da ya sa muka muku shiru, lallai jam'iyyar siyasa kafa ce ta neman abinci. Idan ba kwa motsin da kuke yi, iyayen gidanku da kuka musu wahala shekara da shekaru ba za su ba ku abinci su ci ba. To ya zama wajibi mu bar ku ku motsa don ku samu na ɓatarwa. Amma muna da tabbacin cewar kuma kun san gaskiya. Ƙaramar hukumar Ningi ta jam'iyyar PDP ce.
Insha Allah mai gida.
Jihar Bauchi ta jam'iyyar PDP ce.
Insha Allah mai gida.
Lallai idan mutum yana siyasa don ci gaba ne, wannan jagorancin da mai girma gwamna yake yi da yadda ake shimfiɗa ayyuka na alheri a faɗin jihar Bauchi da kuma dukkan ƙananan hukumomi, bai kamata a ce ka zo ka zauna ka ce wai kai ka tsaya don Shiga siyasa a wata jam'iyya ba.
Babu.
Lallai duk ɗan jihar Bauchi na asali, duk wanda yake kishin jihar Bauchi kuma ɗan jihar Bauchi ne na asali, jihar Bauchi ce asalinsa, ko kuma a jihar Bauchi yake a zaune, ko kuma a jihar Bauchi aka haife shi kuma ita yake kishi, to ba shi da jam'iyyar da ta wuce PDP.
Ba shigowa ba. Ƙwarai kuwa mai gida, na san mai Allah.
Saboda lallai abin da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi a jihar Bauchi, musamman a headquarter jiha kawai, to ana danganta shi da shekara 8 ɗin Ma'azu, ana danganta shi da shekara 8 ɗin Isa Yuguda. Kai kuwa malam buɗe littafi, ba mu san abin da za mu faɗa a matsayin kayi a shekara hudunka ba.
Da gaske ne, ba shi da abin fada, ba shi da abin fada da Hassan.
Ballantana 'yan koranka da suke ƙananan hukumomi.
Ba su komai.
Ni ɗan ƙaramar hukumar Ningi ne, a nan nake a zaune, a nan aka haife ni, kuma ina gwagwarmayar siyasa lungu da saƙo.
Haifaffe, haifaffe, magajin wani.
Lalle in na lankwasa yatsa na ko in na ɗaga yatsa na, mun san ayyukan da mai girma gwamna ya yi a waɗannan shekaru 3 ko 4 nasa.
Da gaske ne magajin wani.
Mun san sabbin gidaje guda 200 da aka yi su kafin shigowa Ningi. Mun san hanya da ake shimfiɗa ta a cikin garin Nasaru. Mun san hanya da ake shimfiɗa ta a cikin Balma. Mun san wannan hanya da aka yi ta na duk da ba kwalta bace, amma dai an yi ta a Balma. Mun san gada da aka yi ta Katina a Bura. Mun san general hospital da aka yi na aihuwa a Bura. Mun san asibiti sabo da aka yi a Gwada. Mun san gyare-gyaren asibitoci da aka yi. Mun san gyare-gyaren primary school guda 72 da aka yi a wannan gwamnatin.
Ɗan Hassan mai Allah,
Mun san sabbin gine-ginen primary schools da aka yi guda 40 a wannan gwamnatin. Mun san magani da aka kawo, mun san taki da aka kawo isasshe, mun san duka abubuwa na ci gaba da tallafi da ake yi a wannan gwamnatin.
muke da abin fada. Insha Allah.
Idan mun zo mun ce ka faɗi naka, me za ka faɗa mana?
Ba shi da abin cewa.
Lallai a baya an samu kuskure wadda jagorancin PDP ya kawo rasuwar mai girma shugaban ƙasa na wancan lokaci Umar Musa Yar'adua, wadda hakan ya bawa mataimakinsa Goodluck Jonathan ya hau ya zama shugaban ƙasa, wadda muna sallah da ku a masallaci ɗaya, mun tabbata mun fi ku fita jami'in sallah, amma kuna ce mana arna saboda muna da ɗan takarar jam'iyyar PDP wadda ba musulmi ba. To yanzu da muke tare da ku ba ma ganin ku a jami'in sallah, kuma kun ɗauko Pasto Yemi Osinbajo, mu ce muku me?
Za su ce arna ne, arna ne ɗan Hassan.
To muna faɗa muku lallai duka irin abin da kuka ƙalubalance mu da shi a wancan lokaci, to ku naku ya ninka namu.
Za mu kalubalance su. Da gaske ne.
Ga Boko Haram bata daina ba, ga kidnapping da ba mu san shi ba, ga satar mashina da killakai da ba mu san shi ba, ga yunwa ba mu san shi ba, ga mai yanzu lita ɗaya ₦300 ba mu san ta ba, ga shinkafa ta yi tsada ba mu san shi ba da, ga dukkan al'amuran rayuwa sun taɓarɓare ba mu san su ba da, ga makaranta kullum a yajin aiki ake na babbar na jami'o'i.
Faɗa musu ɗan Hassan. Ba mu san shi ba. Ga yunwa mai yayi tsada. Da gaske ne ɗan Hassan. Da gaske ne. Ɗan Hassan mai Allah.
To lallai kun ɓata ilimi, kun ɓata rayuwar al'umma, kun kawo mana rashin tsaro, ba kwa ɗaukan aiki, duk abin da aka faɗa za a yi ƙarya ne.
An taɓar.
To lallai an yi walƙiya mun gan ku.
Da gaske ne ɗan Hassan.
Yanzu ina so masu gani da ni da kai mu gani, akwai wadda kuka ga yana rige-rigen haɗa hotonsa da wani?
Babu, babu shi.
To wancan karan idan ka tsaga hoton wani ana ɗaukan ka kamar ba musulmi ba ne.
Da gaske ne.
To yanzu su ma ba sa son sa hotonsa a jikin nasa.
Ba sa so.
Saboda haka yanzu kowa ya fito ya tsaya ya amsa sunansa. Dama kuna fakewa a wata inuwa ne kuna samun dama, amma lallai an yi walƙiya mun gan ku.
Mun gan su.
Muna tabbatar muku matasa, lallai shugabancin jam'iyyar PDP da shugabancin ƙaramar hukuma na Ningi Local Government yana tare da ku 100%.
Da gaske ne burutun kan dutse.
Lallai muna tare da ku 100%, kuma babu tsoro, babu tsoro.
Da gaske ne.
Wanda ba shi da abun nunawa yana fita mutane, ballantana mu da muke da abun nunawa. Saboda haka duk wanda ya ce jin ya shirya ya fito siyasa, ya fito siyasa. Kada ka ɓuya a bayan sarauta, ko ka ɓuya a bayan aikin gwamnati, ko ka ɓuya a wajen wani abu kana yin siyasa da shi. A'a, ka fito.
Ka fito temporary.
Ni da a baya ma'aikacin gwamnati ne, na bari na shigo siyasa. Malam ma'aikacin gwamnati ne, ya yi ritaya ya shigo siyasa. Amma ba za ka fake, ba za ka fake Ba za ka fake da aikin gwamnati kana siyasa ba, ba za ka fake da sarauta kana siyasa ba, ba za ka fake da kabilanci kana siyasa ba, ba za ka fake da aikin jarida kana siyasa ba. Lallai muna ganin ku kuma kuna ganin mu, amma muna ba ku tabbacin cewa duk wanda yake jin ya shirya akan zancen siyasa, ita ta haife mu, kuma mu an mana horon siyasa, horo na fili ba horon ɗaki ba. Mu iyalan gidan soja ne. Malami kuma jagora uban siyasar mu shine Sanata Abdul Ningi. Ba ma tsoro, ba ma shakka, kuma lallai ko da yaushe wanda yake jin ya shirya, to mu a shirye muke so mu buga. Allah ya kai mu lokacin siyasar, za mu ci gaba da jawabai irin na siyasa. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Yadda aka tare a nan lafiya, Ubangiji Allah ya sa a gama taro lafiya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.